Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 59 na marubuciya Rahma Kabir. Tunda na farka na shiga kicin na haɗa mana abincin rana ni da mai aiki da kuma mai gadi. Sannan na zuba wani almajiri da ya zo bara, na kuma ce masa kullum ya zo da rana ko yamma ya amshi abinci. Da na ci na ƙoshi sai na wuce sama don ban taɓa ma hawa ba sai yau. Na buɗe ɗakin Namir don ya gaya mini inda site ɗinsa yake. Da yake yana buɗe sai na shiga na soma gyara mishi daga abin da ya shafi shara, mopping da kuma wanke bayi. Gyara gado da kuma wajen kayansa duk na gyara ko'ina, na saka turaren ɗaki na fito. Na rufe masa da key na sauka zuwa ɗakina shi ma na gyara. Ina gamawa na fito na ɗaura abincin dare. Tuwon shinkafa, miyar agushi sai farfesun naman kai. Ban ɓata lokaci ba sosai ba don a guri biyu na ɗaura tuwo na sa miya. Wajen 5:30 na kammala komai. Na sallami mai aiki na saka turaren a babban falo. Kana na koma ɗaki na na yi wanka na shirya cikin doguwar riga ready-made fara mai kwalliyar duwatsu golden brown. Na gyara kaina na ɗaure shi da ribbon yana reto a bayana. Ban ɗaura ɗankwali ba na zauna a falo na ina kallo a TV. Wajen magariba na ji dirar motar su, da sauri na miƙe na fita na je na same shi ya gama fakin har ya fito na tafi da sassarfa. Na isa gare shi na rungume shi ina sauke ɓoyayyen numfashi ina jin sautin murmushinsa ya janye ni daga jikinsa yana ƙare mini kallo. Fari ne da ido na sakar masa da murmushi sai na ji ya ce, "Wannan ma yayi, ina son ki Batul, son da baki ba zai iya misalta shi ba." Ni ma ina son ka wanda ba na yi wa kaina. Ya ce, "Anya kuwa na sani ko kina tunawa da tsohon mijinki?" Nan take annurin fuskata ya ɗauke sai na juya da sauri don har ƙwalla ya kawo idona. Da sauri ya kamo ni ya bani haƙuri akan wasa yake min sai da ya tabbatar da na haƙura kafin ya kama hannuna. Muka shiga ciki ya zauna a kushin yana ƙarewa gidan kallo. Yau gidan kamar an sauya shi, komai sai sheƙi yake ga ƙamshi gwanin daɗi. Ni dai murmushi na yi na zauna gefen shi. Idonsa ɗaya da ya sauka a kan dining ya mayar da kallonsa gare ni. "Bai dai har kin yi girki ba?" Na yi tuntuni na gama, na ba shi amsa. "Allah ya faranta miki kamar yadda kike yi mini Batul." Na ce, "Amin Mahabub." Ya lumshe ido alamar ya ji daɗin sunan da na raɗa mishi sai ya miƙe ya wuce sama na bi shi a baya. Da muka shiga ya ga yadda komai ya da tsaf, juyowa ya rungume ni yana saka mini albarka. Hakika zuciya tana son mai kyautata masa. Yadda ya nuna ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don haka daga runguma ya sauya salo har yana neman ƙetare iyaka. Ban hana shi ba har sai da na ji kiran sallar magariba kafin na janye jikina na tunatar da shi sallah. Dole ya sa ya miƙe ya shige toilet ya wanka, ko kafin ya fito na fito masa da kayan da zai saka. Yana fitowa ya tashi ya shirya sai muka fito ya wuce masallaci, ni ma na wuce ɗaki na na gabatar da farali. Alhamdulillah wannan daren na ƙara tabbatar da irin son da Namir yake mini banda santin abinci da ya zuba. Yana ci yana yaba girki na har sai da kyautar kuɗi ya min yana Allah ya ƙara zaƙin hannu. Ga soyayyar da muka hana idon mu bacci muka sha shi kamar za mu cinye juna. Washi gari sai da muka makara sallar asubahi a ranar sai rana Namir ya iya fita aiki. Tun daga wannan lokacin zuwa sati 2 rayuwarmu ta cika tsaf ba matsalar komai kamar dama muna jira Safina ta ba mu guri. Soyayya muka sha kamar ba gobe daga ni Namir ɗin mun murje mun yi kyau sosai da an gan mu an ga kwanciyar hankali. Zuwa lokacin na san na gama samun babban matsayi a zuciyar Namir duk da ban isa in ce na kai matsayin Safina ba, amma dai na san na samu gurbi a zuciyar shi. Wanda na san tsabar kyautatawa ce da kuma kula da haƙƙin aurensa da yake kaina.
Addu'a kuma ban fasa yi ba, na dage da yinsa, ga sadaka da ya zame mana jiki. Sannan duk sati mama take ba da sadaka ake yi mana sauka Alkur'ani don na tura mata kuɗi masu yawa. A ranar Asabar muka shirya muka tafi Katsina gaisuwar mutuwar ƙanin kakan su Namir da Allah ya wa rasuwa. Ranar da muka je ne addu'ar uku, haka ya sa kusan mun haɗu da kaf dangin su da ke nan cikin Katsina har ma da waɗanda suke a ƙauye. Na samu tarba mai kyau don sai sannan suna sai nan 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 ake da ni, farin ciki 10 da 20, kowa yana sona. Sai da yamma lis muka bar gidan rasuwar muka koma gidan Baba Malam. A nan muka kwana tare da Sajiya da ƙannen Namir. Kwanan mu 2 muka shirya dawowa. A nan ne Baba Malam ya bani jarkar rubutu. Ya ce na dinga bawa Namir yana sha, sannan da hayaƙi da zan riƙa turara gidanmu da shi. Ya bani nawa wani garin maganin da zan dinga sakawa abinci ina sha da kunu da kuma wanda zan kaɗa shi a nono ina sha. Ya kuma bani wasu addu'o'i ya ce in dage da yinsu. Sosai na yi mishi godiya don tafiyar kamar da ni aka yi shi. Haka muka baro Katsina cike da kewarsu. Tunda muka shigo gida Namir ya yi fakin, sai ga Safina ta fito cikin wani irin shigar ƙananan kaya. Ta tsaya a ƙofar falon tana kallon mu. Ni da Namir muka kalli juna, duk mun yi mamakin ganinta. Haka na shanya fargaba da damuwar ganinta don wallahi ba ƙaramin kishin Safina nake ba. Kawai dai dole nake yi ina dannewa. Kuma in zan yi adalci ita ce farkon matar shi kafin ni. Ban yi son sauya ƙaddara ba. Haka muka fito muka nufi falon, tana tsaye a ƙofar tana kallon mu har muka ƙarasa tana saka wa Namir murmushi. Baby ya ƙarin haƙuri, ashe baba na Lami Allah ya masa rasuwa. Ya ce eh wallahi mun gode Allah. To Allah ya ji ƙanshi, ya ce amin. Namir ya faɗa a taƙaice. Daga nan da na ga ba ta da niyyar yi mana magana ya sa na danna haushina na ce cikin yaƙi, ina yini Anty Safina, kin dawo lafiya? Da ban yi ni ba ba za ki ganni ba malama, ba na son munafurci, kuma ki sani bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne, ki fita hanyata. Allah ya baki haƙuri, matsa mu shiga ciki. Na faɗa cikin muryar tausayi. Namir dai bai ce komai ba, sai na isa gefen ta zan raɓa na shiga ta bangaje ni na kusa faɗuwa. Namir ya kama ni yana faɗin subhanallah Safina me haka? Daga dawowar mu za ki fara yi wa mutane rigima, ni fa bana son damuwa. Babe kana kallon ta za ta ture ni ta wuce, ba za ta bari na matsa mata ba. Bai ce mata komai ba, ni kuwa na maƙale masa a jiki ina shashshekar kuka cike da shagwaɓa. Shi kuwa tallafo baya na yayi yana bani haƙuri. Sakin baki Safina ta yi tana kallon su, ga wani kululun baƙin ciki da ya dirar mata zuciya. Cikin daka tsawa ta ce, babe me haka? A gabana wannan ai cin fuska ne. Da sauri ya sake ni yana ba ta haƙuri, sai ta wuce fu ta shiga ciki. Mu ma muka bi bayanta ya wuce ɗakina, na wuce ɗakina ban tsaya ba. Shi kuwa Namir ya isa gabanta yana rarrashi don sam baya son fitinarta. Da ƙyar ta sako tare da shimfiɗa masa sharuɗa ya ce duk ya ji zai yi. Don sosai suka ƙara mulmula masa asiri, amma kuma sun yi shuka a idon makwarwa don Baba Malam ya bincika ya ga komai. Shi yasa ya ba wa Batula yaƙi da rubutu tana ba wa Namir. Sannan ya ba ta nata na tsarin jiki kuma yana kan aikin lalata sihirin. Yadda suka yi komai a mummuke shi ma haka ya soma aikin shi ba tare da ya sanar da kowa ba. Namir ya haura sama zuwa ɗakin shi, Safina ta bi shi, sakowar da bai yi ba kenan sai safiya. Da suka fito sun samu na haɗa abin kari na yi musu ta yi. Safina ta ɓalla mana harara, Namir kuwa ya ce ba zai ci ba gudun ɓacin ran Safina. Ya yada zango a falon yana duba wasu takardu, Ban nuna mishi ba, na wuce kicin na shirya masa abin karin a babban kwando na fito da shi lokacin har sun fice. Na fita farfajiya da sassarfa na isa motarsa na buɗe backseat na ajiye mishi kafin na juyo ina kallon su da su ma kallo na suke yi. Na yi tattaki na isa gaban shi na tsaya. Haƙƙina ne na ciyar da Mahbub abinci da hannuna muddin ba lalurar rashin lafiya nake fama da shi ba. Burina kar ka rasa komai daga ɓangarena. Idan ka rufe ido tunanina ya faɗo maka, idan ka buɗe ka saki murmushi. Wannan shine tubalin ƙaunar da Batula take burin ya dawwama a cikin gidanta. Ina maka fatan alkhairi, abin da ka fita nema Allah ya baka ya kuma buɗa maka daga cikin taskokinsa. Murmushi kawai Namir yake zuba mini ya mamanta da Safina tana gurin. Da sauri ya finciko ni ya rungume ni yana sanya mana albarka. Sanin zai wuce makaɗi da rawa ya sa na zama jikina na kama hannunsa. Na juya baya na sakar masa kiss na ce a da lafiya na wuce abina ba tare da na kalli inda Safina take ba. Kyautatawa yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo samuwar natsuwa a cikin gidan aure. Zuciya tana son mai kyautata mata ko da asiri. Allah ba zai taɓa saka mijin Allah ba zai saka Allah ba zai baraka ya wuce ba. Idan kina kyautatawa sai dai zuciyarsa ta bushe ya ƙi faɗa amma ya san kina yabawa ne. Don haka duk macen da ta riƙe kyautata a matsayin kisarta to ba za ta taɓa wulaƙanta ba ko da kuwa an so haka to Allah ba zai bari ta wulaƙanta ba. Wannan ɗamara na ɗaura gashi yana samun gurbi a mahallin da ke burin samu. Domin na samu zuciyar Namir bisa tsantsar kyautatawar da nake yi mishi kuma ban taɓa bari ya san zafin kishi na akan matarsa ba duk da ina mugun dauriya akan haka. Wannan ma makamin kisa ce da zai saka mijinki ya yarda da ke kuma shi ma na samu wannan yardar. Abubuwan da nake yi wa Namir a gaban Safina ina yin su ne domin na ƙunsa mata baƙin cikin da take son ƙunsa mini. Duk abin da take yi mini bana bari ta ga haushina a kai amma ni ina yi mata ba ƙaramin damuwa take shiga ba har hakan kan sa ta kasa danne haushinsa ta sauke shi a kan shi. Wannan kuma hanya take yi wa kanta da za ta gundure shi ya fara gajiya da ita, ni kuma ina ƙara shiga zuciyarsa a sauƙaƙe ba boka ba malam, wato kisa ta tafi magani. Hawaye ne suka saran mata a ido don sosai ta ji haushin abin da Batul ta yi. Ta rasa wani irin zuciya ce a ƙirjin Batul da duk abin da take yi mata ba ta jin haushi amma ita tana yi take jin haushi, ji take kamar ta samu wuƙa ta caka mata. Gani take tana amfani da wani baiwa wanda baya saka ta ta ji haushi ga kuma ƙaunarta da take gani ƙarara a idon Namir. Gani take duk asirin da take yi mashi baya aiki don sam komai baya tafiya mata yadda take so. So take ta shiga tsakaninsa da Batul amma duk abin da take yi tamkar ƙara kusanta su take yi da juna. Namir ne ya katse mata tunanin da cewa, "Babe, ina magana kin yi shiru. Dan Allah ki yi haƙuri da Batul. Kin ga duk abin da kike mata tana son ku zauna lafiya. Ba ta son rikici. Tana yi mani biyayya kuma ke ma tana ƙoƙarin ba ki girmanki. Ki ajiye zafin kishi ku zauna lafiya." Jan numfashi tai tana fesarwa a hankali ta kalle shi tana cewa, "Ba wani biyayya, tsabar munafurci ne. Kai kuma da yake ta gama wankewa ta baka ka sha. Ka amshi abincin da na ce kar ka kuskura ka ci. Ni wallahi mamaki kake bani babe, duk ka sauya kamar ba kai ba. Ki haƙuri babe, ki mance da komai ki riƙe Batul a matsayin ƙanwa. Allah tana da kirki, za ki ji daɗin mu'amala da ita." Tsaki ta ja ta wuce zuwa gurin motar ta. Namir ya bi ta da sauri yana ba ta haƙuri akan ta shiga motarsa don dama sun yanke tare za su fita ya sauke ta a ofis. In sun tashi ya biya ɗauko ta.
Da ƙyar ya samu ta sauko ta shiga motar, sai da yar suka isa baki bankin su take kula shi ta sauka ta wuce ciki. Namir da murmushi ya bi ta don ya san tsabar kishi ke ɗawainiya da ita, shi kam yanzu ya fara zama da Batul, ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba, don ita ce ta sanya ya dawo cikakken magidanci kamar sauran maza. Ta samo shi daga kangin wahalar aure zuwa ga mai 'yanci, don haka sai dai Safina ta yi kishinta ta gama, amma shi da Batul kan matuƙa raba, don yanzu ya san ya yi aure. Bayan wani lokaci, duk yadda Safina take so ta samu ba ta same shi ba, don lamarin ya fi ƙarfinta. Abin da ta san tana cin galaba a kan Namir shi ne biyayyar da yake yi mata, kuma baya son ɓacin ranta, amma ta kasa janye shi daga Batul. Duk lokacin da take son raba su tamkar tana ƙara kusanta su da juna ne. Har sai da ta koma ta watsar da asirikan da take yi don sam gani take ba sa aiki. Kuma cikin ikon Allah asirin ma a hankali ya riƙa barin Namir don biyayyar da yake yi mata ta rasa shi. Dan tana yi masa laifi zai kwarkwance mata ko a gaban waye, kuma ya sha rufe ta da faɗa a gaban Batul wanda har fashewa da kuka take yi kuma ba zai sa ya fasa faɗan ba. Wani lokacin har sai Batul ta saka baki a ciki. Ƙarin damuwarta yadda Batul ta samu ciki, gashi ya fito sosai gwanin ban sha'awa, gashi dalilin ciki Hajiya tana yawan zuwa gidan, tana nan nan da Batul. Uban gayya kuwa ƙarara yake nuna soyayyarsa ga abin da za ta haifa mishi. Sosai yake ba ta lokaci yana kulawa da Batul a gabanta. Baƙin ciki 10 da 20 ya haɗe mata. Ƙannensa kuwa sai dai ta dawo aiki ta same su sun zo yini. Da gaisuwa ba abin da ke shiga tsakaninsu. Haka za ta dinga jiyo hirarsu da shewa a ɓangaren Batul. Sai dare suke wucewa gida. Hakan sai ya saka mata damuwa ta dinga ramewa kamar kuɗin guzuri. Ta dafi kanta da kishi ta yi asirin daga banza da ita ce iyayen Namir da 'yan uwansa duk suke son zama da ita, suke dokinta. Amma cikin ƙiftawar ido sun koma gurin Batul. Ta janye su gaba ɗaya ta mijin ya zame mata hoto don sai ranar girkin ta yake kwana a sashinta, wani sa'ilin ma yayi ta tsaki shi kaɗai kamar baya son zaman ɗakin. Ta rasa komai a ganinta Batul ta yi asiri ne ta raba ta da mijinta da 'yan uwansa don zarginta kenan Batul asiri ta yi musu, sai ita ma ta soma sha'awar ta samu ciki, wataƙila in cikin ya samu su dawo suna son ta tunda kowa ya san ita ce ba ta son haihuwa saboda wani burinta na daban. Gashi ƙarin girman da take kwaɗayi ba ta samu ba kuma cikin da take so yanzu ya ƙi samuwa. Hatta asibiti tana ta zuwa amma ba biyan buƙata. Ƙarshe ɗanta Abdul ta je ta ɗauko shi ta kawo shi gidan gaba ɗaya. Amma kwanansa 8 ya tattara ya koma gurin Batul saboda ita ce take gidan kullum. Ita kuwa sai weekend take samun zama a gidan. Ya shaƙu da Batul sosai har mamaki take yadda ya saki jiki da Batul. Baƙin cikinta ko tana gida baya son zama da ita sai dai ya ce zai je gurin anti. Hakan ya sa ta fara tunanin gwara Namir ya raba musu gida don zuciyarta ta kasa ɗaukar duk waɗannan abubuwan. Shi dai Namir bai sauya mata ba, yana ƙoƙarin yi masa adalci ya fita haƙƙin kowa, amma sam ba ta gani, gani take ya fi son Batul ne. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.